الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 21 ga watan Zulqa'da 1436, wace ta yi daidai da 4 ga watan Septemba shekara ta 2015. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu shi'a lisnai ashariya su'alun wa jawab. Wannan karatu yana zuwa ma masu saurare daga Jami'u Abi Ubaida ibn al-Jarrah, babban masallacin Juma'a da ke kan titin bypass a cikin garin Kaduna. Satin da ya wuce mun kwana a safha ta 194, wato shafi na 194, inda muka kwana akan cewa Karbala, ƙasar da aka kashe Hussein jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta fi Madina a wurin 'yan Shi'a. Muna fahimta? Saboda kamar yadda al'ard wa turbatul Husainiyya, koko mai al'ard wa turbatul Husainiyya ya faɗa, alu kashifil gata, ya ce yana daga cikin tsantsan gaskiya ya zamana ƙasar Karbala ita ce mafi kyawun ƙasa a doron duniya, sannan mafi kyautatuwan ƙabari saboda samun fiyayyen jiki a cikinta. To abin da ban gane ba, kaga dai Karbala ko dai ya zanto ta sami wannan daraja tun can cikin Lauhul Mahfuz, ko kuma ya zanto a'a ta samu darajar ne bayan rasuwan Husaini radiyallahu an. Dole ɗayan biyu akwai, saboda akwai qadiyya kamar yadda malaman mantiq ke cewa al-qadaya salas, akwai mani'atu jam', akwai mani'atu khulu, akwai mani'atu jam'in wa khulu. Akwai qadiyyar da biyu ba ta yiwuwa cikin ɗaya, ba zai yiwu a ce kai fari ba ne kai baki a lokaci ɗaya, mani'atul jam'. Sannan akwai mani'atul khulu, ba kuma zai yiwu a ce ka fita daga cikin biyun ba, bai yiwu a ce kai ba fari ba ne kuma kai ba baki ba ne. Sannan ta uku ita ce mani'atu jam'in wa khulu, bai yiwuwa kuma ka haɗa biyun a lokaci ɗaya, kuma bai yiwuwa ka fita daga cikin biyun a lokaci ɗaya, dole sai dai ka zame ɗaya. A don haka Karbala ko dai ya zanto ta sami wannan daraja ne gabanin mutuwar Hussein tuntuni a cikin Lauhul Mahfuz, to kaga sai mu yadda cewa ta fi duk doron duniya gaba ɗaya tunda an san da zamanta. Ko kuma ya zanto a'a ta sami daraja ne bayan rasuwan Hussein radiyallahu an. Idan ko haka ne, to kaga bata kai Makka ba, domin Makka tun gabanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da darajarta, domin Allah subhanahu ta'ala ya yi ta a matsayin wani wuri ne wanda dama ginanne ne tun azali. To ya za a yi ka daidaita ta da wacce daga baya ta samu matsayinta? Muna fahimta? To ga ci gaba. Wa qad jaa fi ba'd nususihim al-muqaddasa, Ya zo a cikin wasu nassosi na 'yan Shi'a tsarkaka أن الحجر الأسود سينزع من مكانه من الكعبة المشرف. Cewa alhajarul aswad, wannan bakin dutsa, za a cire shi daga Ka'aba, wa yudau fi haramihim fil Kufa, za a mai da shi a haramin su a ƙasar Kufa. Iftarau ala amiril mu'minin radiyallahu an, sun ƙago sun jingina ga amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, annahu khataba fi masjidil Kufa faqal, wa yayi khutba a masallacin Kufa ga abin da ya ce: ya ahlal Kufa, ya ku mutanen Kufa, laqad habakumullahu azza wa jal, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya baku ma lam yahabhu bihi ahadan min fadl, abin da bai taɓa baiwa wani ba gabaninku na falala. Musallakum baitu Adam, wurin sallanku shine gidan Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wai Kufa kenan. Wa baitu Nuh, sannan gidan Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Wa baitu Idris, sannan gidan Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Wa musalla Ibrahim, sannan kuma nan ne wurin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi sallah. Wala tadhhabu al-ayyamu wal layali, da kwanuka da darare ba za su wuce ba, hatta yunsaba al-hajarul aswad fi, har sai an ɗauko hajarul aswad daga garin Makka an zo an kafa shi a cikin garin Kufa. Wannan magana ta zo a wani littafi mai suna Man la yahduruhu al-faqih, babu fadl al-masajid wa hurmatiha wa thawabi man salla fiha. Mun fahimci nasin? To bari mu kai kan ta'liqi, sannan mu zo mu kuma mu yi warwara. At-ta'liq, rataya. هذا ما دفع إخوانهم القرامطة. Wannan shine ya ingiza ‘'yan uwansu Karmatawa, wasu ‘'yan Shi'a ne, da jagorancin Abu Tahir al-Qarmuti, ya fito ya bauɗe ya fanɗare daga cikin khilafanci a shekara ta 317 na hijira. Ya zo garin Makka ya karkashe mahajjata sun fi 500, a wani ƙaulin sun fi 5,000 ɗan adam da ya kashe, ya dinga musu yankan rago, ya zo ya rusa ruwan Zamzam, ya jirkita shi, ya hautsuna rijiyar, ya yi ƙoƙarin cire indararo na jikin Ka'aba. Ɗaya daga cikin sojojinsa ya tsaya a cikin farfajiyan Ka'aba yana cewa: aina tairul ababil, ina waɗannan tsuntsayen jama'a jama'a da aka ce wai an tura ma Abraha, mu a turo mana su mana. Ana fahimta? Sai wasu ƙaba'il, wasu ƙabilu suka dinga masa ruwan kibau. Abin da ya hana shi cire wannan indararon kenan na gindin Ka'aba. Muna fahimta? To shine malaki cewa hadha ma dafa'a ikhwanahum alqaramita, wannan shine ya ingiza ƴan uwansu Qarmatawa ila fi'latihim, zuwa ga aikin su, wa jarimatihim almashhura, da kuma mugun aikin su da ya shahara, fi baitillahi alharam, a ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala mai alfarma, wantiza'ihim alhajar al-aswad min al-ka'bati al-musharraf. Sannan suka cire wannan hajarul aswad ɗin daga Ka'aba shekara ta 317, sai da ya shekara 22 yana hannun ‘yan Shi'a. Ana fahimta? Sannan Allah subhanahu ta'ala ya ƙayyade khilafanci, aka ƙwato, sannan aka sake dawo da shi wurinsa.
Shine malice lakinnahum, sai dai su lam yada'uhu fi haramihim bil Kufa, ba su kai shi a haramin su a cikin Kufa ba. Limadha? Me yasa ba su kai shi ba? Afala takunu masadiru shuyukh shi'a, shin wai maɓuɓɓugan littattafan 'yan shi'a ba zai zamo ba mazra'atan, wurin shuka ne, li amsali ma fa'ala ikhwanuhum al-qaramita, ga misalan irin abin da 'yan uwansu karmatawa wato suka aikata? To ta'liqin da muke so mu yi a nan, al-hajarul aswad yana ina ne jama'a? Yana garin Makka ko? Nan kuma kun ce Aliyu ya ce wai a cikin malla yahduruhu al-faqih, wannan bakin dutsen da sannu za a maishe shi Kufa. To inda maganar nan gaskiya ce, a lokacin da Abu Tahir al-Qarmuti ya zo yayi wannan aika aikan ya kashe mutum sama da 5,000, yayi musu yankan rago, wannan dutsen aka ɗauke sa. Inda maganar nan gaskiya ne, ya kamata a kai shi Kufa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, to menene yasa ake faɗan in dai Kufa tana da wannan daraja, Karbala ɗin da ke cikinta ta fi ƙasashe na duniya gaba ɗaya, to menene kuma na fafitikan ɗauko abin da ba daga asalinta yake ba a mai da shi cikinta? Ban fasan ko kuna fahimta ba. In dai ita dama tana da darajar nan, tana da wannan matsayi, to babu dalilin da zai sa kuma a dinga fafutukan sai an ɗauko wannan baƙin dutse an kawo shi nan. Ashe kenan ba za mu taɓa shakku ba akan cewa Makka da wannan kenan me tafi Kufa. Sannan Hajarul Aswad yana da matsayi, saboda inda bai da matsayi babu dalilin da zai sa a dinga fafutuka sai an mai da shi Kufa. Malamai, kuna fahimta? To da wannan za mu gane shi sai da nake ce muku shi an ci baka bukatan ka zama malami. Kun ce Kufa tana da matsayi, kun ce Kufa tana da daraja, to me yasa nake faɗa sai na ɗauko abin da ba nawa ba ya zame nawa? Kamar shi wannan tambaya babu ta inda zai fita. Summa limadha al-hirs faqat ala al-Kufa? To me yasa ake kwaɗayi komai a ce Kufa, komai a ce Kufa? Ali annahu lam yastami' lidin ibn Saba'in al-Yahudi min bilad al-muslimin siwa al-Kufa. A'a, saboda kuna so ku mana bayanin cewa babu wanda ya ji labarin addinin ɗan baka Abdullahi ibn Saba ba Yahudan nan sai mutanen Kufa. Don kun san lokacin da ya kawo tallan Shi'a, in ya je nan a sallama shi, in ya ci a bambaɗa shi, in ya je nan a yi watsi da shi, to Kufa a nan ne suka anshe shi. An fahimta? Shi yasa Aliyu radiyallahu anhu yake ce da ahlul Kufa: akhlaqukum diqaq, ahdukum shiqaq, dinukum nifaq, ma'ukum zu'aq. Wannan magana tana cikin Nahjul Balaga. Ko dai wasu mutane ne, kaga dai kuna da tsauraran hali, sannan halin ku gaba ɗaya munafinci ne. Ana fahimta? Sannan taruwan ku rabuwa ne, ruwan ku kuma abu ne a jirkice, ko ɗanɗano ba shi da shi. Aliyu ne yake faɗin wannan magana radiyallahu anhu. Shi yasa da Abdullahi ibn Zubair ya zo radiyallahu anhu sai ya tabbatar da wannan magana, yace inna ahlal Kufati ahlu ghadrin wa shiqaq, ba'uhu bi aqalli thaman. Mutane ne mayaudara, watsatsu, munafikai. Ya tabbatar da wannan magana. To gabanin shi dama Aliyu ya riga ya faɗi wannan magana radiyallahu anhu. To shi sa kaga duk da gwalan da aka kawo na masana'antu, tun daga abin da Imam ya ce, kanku a rabe, ruwanku a jirkice, halayyanku tsaurara, addinin ku munafinci, to kaga duk wani da gwalo na masana'antu da aka kawo a nan ne za a samu a jibge shi. Shi yasa kaga komai sai a ce Kufa, komai sai a ce Kufa. Amma wannan dako da ya kawo na tallan shi a babu inda ta samu ansuwa in ba a nan ba. Mu koma kan karatu. Wa dhalika anna bilad al-islam liqurbiha min al-ilm wal iman. Abinda ko yasa bai samu sai da wannan haja tasa ba, saboda garurukan musulunci sun yi kusa da ilmi da kuma imani.
Lam taqbal ɗin ibn Saba'in al-Yahudi, bata anshi wannan haja addinin ɗan ƴan baka ba, ita ce Shi'a, saboda suna kusa da ilimi, suna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce muku ina wata magana, ban san ko kuna lura ba, galibin waɗanda za gani suna Shi'a ƙauyawa ne, gidadawa. Ka lura, waɗanda babu ilimi tattare da su. Kuma duk wanda ka je na ihu ya ce maka a'a, ai wai ba in an zauna da shi za a san ko shi waye. A'a, to wani irin zama za a yi da kai fiye da abin da kake faɗa wanda muke bin ka muna saurare? Shi fa malam shine ya san malam. Za ka ba da tsoro ne inda ka yi shiru. Amma kana so a gane malintar ka, buɗe bakin ka, malaman su za su ce wane malam ne, wane ba malam ba ne. Eh, amma inda ka yi shiru, to sai ya zanto kunun zaƙi ne ke ba koko tsoro. Saboda ba a san ta ina ba ne kake, baka buɗe baki ba bare a ji, amma kuma tunda bakinka ya buɗe, wani abu kake da shi sabo wanda fiye da wanda muke ji. Muna fahimta? Aya dai kaga ba ta jawuwa bare mu ce kana da hadda. Zama kuma ga almajiranmu, an ka shirya ka rubuto takarda, za mu haɗa ka da su. Ka sa za su ma irin na bajimin saniya. Mu babu buƙatar mu ja da kai saboda baka iya tantance sa da ta da sa. Ba mu buƙatar ɓata lokacin mu da kai. Muna fahimta? Mu koma kan karatu. Mala ce siwal Kufa, babu inda hajar ɗan ƴar baka ta samu ansuwa sai Kufa, allati buliyat biha bi ta'thir ibn Saba'in al-Yahudi, wacce aka yi mata jarrabawa da tasirin ɗan ƴar baka, alladhi tafa al-amsar, wanda ya kewaye garuruka, falam yajid man yaqbalu da'wata, bai samu wanda zai anshi da awarsa ba, ahadun, wani ba, illa fi dhalika al-makan al-qas al-ba'id, sai a wannan wurin mai nisa, mai tsananin nisa. Fi tilka al-fatra, a wannan zamani, an-nuri ilmi wal iman, a lokacin hasken ilimi da imani, saboda su a lokacin sun yi nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gashi kuma suna da tsauraran halayya, gashi addinin su munafinci, gashi halayyan su tsaurara, don haka duk wani dagwalo na masana'antu suna shirye da su an shi. Ala kuna fahimta? ولهذا خرج التشيع من الكوفة، shi yasa kaga shi'anci ya fito daga Kufa, kama zahara al-irja, kai duk wata aqida gurɓatacciya wacce zaka ganta aqrabu ila al-kufri min al-iman, ta fi kusa da kafirci fiye da imani, zaka samu a Kufa ta bayyana. Al-irja, mai da abu a ce duk abin da kaga dama kai kaso, baka da wani zaɓi, ba wani abu da ake cewa wai hukuncin Allah akan ɗan adam. Waɗannan masu ra'ayin a Kufa suka bayyana. Kuna ko fahimta? Wa zahara al-qadar, qadariyya, waɗanda suke kora qaddara, suna cewa ba wani abu da ake cewa qaddara, abinda hankalinka ya baka kawai shine in mai kyau ne shine kyakkyawa, in ya munana shine mummuna, ko da shari'a ta aminta da shi. A Kufa suka bayyana. Wal i'tizal, i'tizal su ma suna kusa da shi'anci, waɗanda suka zo suka kakkawo abubuwa suna cewa duk laifin da kai ma, da wanda yayi babba da wanda bai yi ba ma, matsayin shi kaza, su ma a Kufa suka bayyana. Wan nusukul fasid min al-Basra, sannan kuma gurɓataccen addini shi kuma ya bayyana ne a ƙasan Basra. Dama Kufa da Basra an ka haɗa su duk daga ina ne? Iraq. To kaga Kufa, gurɓatattun aqida suka bayyana a Kufa, sannan gurɓataccen addini da lalataccen bauta ya bayyana a Basra. Wa zahara tahajjum min nahiyati Khurasan, sannan wato mabiya Jahm bin Safwan su ma suka bayyana a garin Khurasan. Shi ma aqidar shi irin wannan ne, babu abin da ake cewa kaddara. Ana fahimta? Sannan kuma duk abin da ka aikata kai ne kaga dama.
Sannan mutum yana da ‘yancin kansa. Wasu abubuwa ga sunan da dama, Alƙur'ani halitta ne, ba sifa bace, ba maganar Allah bace. Wasu abubuwa da dama. Wa kana zuhuru hadhihi albid'a bihasab al-bu'd 'an ad-dar an-nabawiyya. Bayyanan wannan bid'a gwargwadon yadda suka yi nisa ne da gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ذلك أن السبب ظهور البدع، dalili kuwa duk inda ka sami bid'a ta bayyana fi kulli umma, a cikin kowace al'umma, huwa khafa'u sunanil mursalin, zaka samu saboda ɓoyewan sunnonin manzanni ne fihim a cikinsu. Wa bu'dihim an diyaril ilmi wal iman, da kuma nisansu daga gidajen ilimi da kuma imani. Duk inda zaka ga bid'a ta bayyana, zaka samu mutanen sun yi nisa da ilimi. Kuna fahimta? Saboda abin da ya kamata hankali ya gane, abin da ya kamata hankali ya gane, zaka samu ba za su gane shi ba saboda sun yi nisa da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na tafi wani ƙauye muhadara, sai wani ke bani labarin wai an samu wani bakon malami yana ba da magunguna, amma shi ba zai ba da magani ba sai ya kaɗaita da mace. In ya kama ya sanya hannunsa a ƙirjinta zai sa, in ya sa ‘yan hannunsa ya kama ya shiga tsakankaninta zai yi, in ya kama ma maganin nata a yi tarayya ne za a yi. Kuma abin da zai baka mamaki, mutane wai suna ta cicciɗowa, wai suna kai matansu wai neman magani. Kaga ba komai ya haifar da wannan ba, ɓoyuwan sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda inda an santa, babu mai hankali wanda ke cikin sihhatul aqli wal ilm wanda zai wannan aiki. To duk inda kaga bid'a ta yaɗu ta bayyana, to ka tabbaci haƙiƙanin mutanen nan sun yi nisa da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wa bihadha yaqa'u al halak, da wannan ne halaka take aukuwa. Wa akhtimu hadha at-ta'liq bi qawli Allah tabaraka wa ta'ala. Mala ya ce zan cika sa wannan ta'liqin da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas, lallai farkon gidan nan da aka ajiye wa mutane shi, lallazi bi Bakka, shine wannan da ke garin Makka. Malamai sun saba me ma'anan Bakka, wasu ka ce Bakka ma'ananta Makka, wasu ka ce a'a, Bakka ma'anan shi ikhtilat wa izdi'am wa ittirab, saboda cunkoson mutane da ake shi sa ake cewa Bakka, wato a wannan wurin ne da ake cunkoso. Ana fahimta? Kaga da wannan aya za mu fahimci Makka wannan ɗaki, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi me bi Bakka, farkon ɗaki da aka ajiye wa mutane da sunan bauta shine wannan ɗaki da ke garin Makka. Mubaraka, mai albarka ne, wa hudan lil alamin, sannan kuma shiriya ne ga mutane, fihi a cikinsa shi ɗakin ayatun bayyinat, ayoyi bayyanannu, maqamu Ibrahim, a matsaya ta Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ambatan Kufa? Ka kara ɗaya Ƙur'ani gaba ɗaya, ina ne aka ce Kufa ko Basra? Muna fahimta malamai? Ashe kenan kaga wannan shi yasa muka ce wannan wani abu ne wanda yake an kullo shi domin a koya wa mutane kafirci da shirka da barin addini. Ga nasi karara, to ka tambayi malamin shi a menene ba ina me ina ne Bakka. Sannan inna awwala baitin wudi'a lin-nas, wani gida ne, wani daki ne wannan? Ya sai ce maka a Kufa. A to in a Kufa ne, me yasa ba mu samu annabawa sun yi ba wurin muhimmanci ba? Sannan kuma aida da Allah ya tashi bayani subhanahu wata'ala da zai ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min masjidi Kufa, ya kama haka ya kamata ya ce, tunda shine daki mai alfarma. Muna fahimta? Gane sirrin shi a fa baka bukatan ka zama malami. Shi yasa kaga wani rawa yana ta ihu ya ce wannan wani abu ne aka kitsa, aka kitso dan aida ba a karatun.
Amma yanzu aka zo ana yi, ku dai in za ku fahimce ni shikenan. Shi yasa mutane suka kasa fahimta, ai ba za su fahimce ka ba. Ba wanda zai fahimce ka sai dai yan tsirarun da suke a gaban ka. Su ma din li hajatin fi nafsi Yaqub. Kowanne in ka karaɗa abu ɗaya ne bai wuce biyu. Wannan zinan da ake da sunan muta. Saboda in ya batta to bulala ya hau kan shi, in yana da mata ya kamata a jefe shi. Kuma sannan kai a matsayinka na ɗan shi'a ka samu sayyadi wanda malaminka ne, tunda addini ne yana kwaɗaitar da kai akan mutuwa, tambaye shi ya baka ɗiyarsa ko matarsa. Ba addini ba ne? Wa ya karantar da mutane sallah? A lokacin da ya karantar da mutane sai ce sallu kama ra'aytumuni. To in har zaka ce mutane mutu'a tana da falala, to ba da matayenka da yayanka ai da su magani. Shi ne kai mabi zaka gane eh shi an cin gaskiya ce. To amma ka zama wanzan kai sai dai kai jarfa amma baka san amma kuma ka ta riko da wannan wai ka ce shine addini? Haba fa mali haula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Baka bukatan ka zama malik. Kawai in ka kalli yadda abubuwan suke kai komo, kai ka san wani abu ne kawai ake li hajatin fi nafsi Yaqub. Muna fahimta? As-su'alu ar-rabi'u wal 20 wa mi'a. Tambaya ta 124. Ma huwa i'tiqaduhum fi as-salah wad-du'a wat-tawassul wal-hajj ila quburi a'immatihim? Menene i'tiqad? Kudirce kudircen yan shi'a cikin yin sallah, a cikin addu'a, a cikin tawassuli, a cikin kuma hajji zuwa ga kabarurrukan a'imma. Jim jawab, qala imamuhum al-akbar al-Khumaini. Babban Imam ya ce Khumaini mai muta ya ce yutawassalu bi awliya'il amr, dole ne a yi tawassuli da majibinta al'amura, wa khufara'iz zaman, da kuma garkuwowi na zamani. In ce khafir, garkuwa wanda zai baka kariya. Wa shufa'a'il insi wal jan, da kuma masu ceton mutane da aljanu. Yani rasula wal a'immatal ma'sumin. Abinda nake nufi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma a'imma waɗanda ba su ainihin kurakurai. Dole ne ka nemi kariyansu ba ta Allah ba. Kuna fahimta? Wa yuj'alu tilka dhawatu sharifatu shafi'an wa wasita. A sanya waɗannan zatota masu daraja su kasance tsaka-tsaki tsakaninka da Allah, sannan kuma su kasance masu ceto. Wa haisu inna li kulli yawmin khafiran wa mujira. To kasantuwan kowace rana tana da matsari da kuma mai kariya. Yau muna wace rana ce? Juma'a ko? To yau ɗin nan a wurin 'yan shi'a akwai Imam ɗin da zaka kira ka kiran shi, ya wane, ya wane, ya wane. Yau shi ne yake da alhakin ya kare ka a yau. Shi ne mahadi. Ya mahadi, ya mahadi, ya yau juma'a mahadi shi yake da haƙƙin ya kare ka a ƙa'ida irin ta shi'a, ba Allah ba. Allah kuma subhanahu ta'ala ya ce qul man yakla'ukum bil laili wan nahari min ar-rahman bal hum an dhikri rabbihim. Wa ke kare ku cikin yiri da dare? Akwai wanda zai baka kariya kuma bayan Allah subhanahu ta'ala cikin dare da yini? Sannan ga ayoyi nan da yawa. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Sayaquluna lillah. Qul afala tadhakkarun. Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshi al-azim. Sayaquluna qul afala tattaqun. Qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wala in kuntum sayaquluna lillah. Fa anna tusharun. Yaya ake muku dabo dabo? Qul fa anna tusharun. Yaya ake muku dabo dabo? Wane ne ke da kariya shi ke karewa ba a kare shi? Amma kuma ne ce a to kowace rana akwai Imam ɗin da zaka kira ka nemi kariyar shi, shi zai kare ka. Gashi fa yata'allaqu yawm as-sabt bil wujud al-mubarak. Ranan Asabar to zai ratayu Da samuwa mai albarka li rasulillahi sallallahu alaihi wa ali. Wannan haƙƙin manzon Allah ne ya kare karan Asabar. Sallallahu alaihi wasallam dinga ya rasulullahi qini, ya rasulullahi qini, ya annabi ka kare ni, ya annabi ka kare ni. To kuma law kana dinan, da wannan abun addini ne, shin wai mutane ba su rayu da annabin mani sallallahu? A to su ya kamata a ce ga yadda aka yi. Dan sau da yawa zaka ji mutum ya ce wata rana mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga yadda yayi, ga yadda ya ce, ga abin da ya faru. Ba an samu wannan ba? To indai an samu wancan, wannan ba ya kamata a same shi. Kuna fahimta? Wa yawmal ahadi li amiril mu'minin. Sanarar Lahadi wannan Aliyu shi yake da haƙƙin ya kare ka. Kuna fahimta? Shi yake da haƙƙin ya kare ka, sai ka dinga ya Aliyu qini, ya Aliyu qini, ya Aliyu ka kare ni. To amma ni fa abin da na kasa ganewa, shi yasa kullum nake rera wannan baiti, wala adri walastu ikhalu adri a qaumun adu hasnin am nisa. Wai waɗannan mazaje ne ko mata ne? Aliyun da shi yake da haƙƙin ya kare ka radiyallahu an, sai kuma shi aka tasan mishi, aka cake shi, aka sassare shi, kuma ya kasance shi ne ajalinsa. Shin in dai kura za ta yi maganin zawo, kana ga wa ya kamata ta ma? A'a, to sai kuma shi yana da haƙƙin da zai kare wani can ya tafi ya kare wani, kuma shi ya gaza kare kansa. Ba san fa ko kuna fahimta ba. Wa yawmal ithnain lil imamain al humamain as-sibtain alayhim assalam. Ranar Litinin kuma na imaman nan ne guda biyu, Hassan da Hussein, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wai shin Husaini na da kariya ran Litinin da zai kare ka, kuma shi ya bari har a kashe shi radiyallahu anhu? Ko ba kashe shi aka yi ba? A to kai yanzu nan misali kana da yadda za ka yi kuma ka bari a maka yadda za a yi? Ba fa san kuna fahimta ba. Kana da yadda za ka yi har ka bari a yi maka yadda za a yi? A ina tunanin kana da yadda za ka yi, sai dai menene? Sai dai ƙarfin ya ƙare. To shi yana kare mutane jiran Litinin, zai kare duk ɗan shi, amma kuma shi gashi in masa radiyallahu anhu. Kuna fahimta? Wa yawma thulatha lil hadarat. Ranan thulatha, talata, wannan kuma ga waɗannan shugabannin ne, as-sajjad wal baqir was sadiq alaihi salam. Su kuma su ne suke da haƙƙin su kare ka ranan talata. Wa yawmal ardi arbu arba'a. Akwai salatu lugat ana faɗa, yare guda uku ne, ko ka ce arbi'a, ko ka ce arbu'a, ko ka ce arba'a, duk wanda ka ga dama ka ɗauka, malamai sun baka zaɓi. Ranar Laraba lil hadarat na waɗannan shugabannin ne, al-kazim war-rida wat-taqi an-naqi alaihi salam. Musa al-Kazim da kuma al-Imam ar-Rida da kuma at-taqi an-naqi alaihi salam, su ne suke da haƙƙin da za su kare ka ranar Laraba. Shi kuma Musa al-Kazim shi ma Imam ne in ba kuma ta ba radiyallahu anhu. To guba aka sa mai, shi ma ya sha ya mutu. Ya kasa kare kanshi, amma kuma zai san ya kare da wani ɗan shi'a. Shi yasa almajlis yake cewa wai babu wani Imam, babu wani Imam illa mata maqtulan aw masmuma. Babu wani Imam face kan mutu ne an kashe shi ko kuma an sa masa guba. To ina kariya? Majalisi shi faɗi wannan magana. Ba a taɓa yin wani Imam ba face ka samu ko an kashe shi da guba ko kuma an kashe shi physically. To in har haka ne, to ina magana kariya? Ana fahimta? Wa yawmal khamis lil askari. Ranan khamis na Hasanul Askari ne, shi ma shi yake da alhakin da zai kare yan shi'a. Wa yawmal jumu'a, rana irin ta yau, li waliyil am, ga majibincin al'amarin yan shi'a ne, ajjalallahu farjahu sharif, Allah ka gaggauta fito da shi fitowa mai daraja. Eh, ana fahimta? Kaga wannan magana ta zuwa cikin al'adabul ma'anawiyya lis-salah, safha shafi na 569. Wai shin cikin kwanuka Wace rana ce tafi a cikin kwanuka? Juma'a ko? Kun yi ittifaqi? To kaga shi Mahadi ya mafi manzon Allah kenan sallallahu alaihi. Domin ranar Asabar ranar da zuwa suke bauta Yahudawa. To shi ne ya ce ni an bani Juma'a, an fifita ni da Juma'a, saboda a ranan aka halicci Annabi Adam, a ranan kuma za a busa ƙaho, a ranan za a tashi alƙiyama. To shi da aka bashi ranan kuma sai a ƙwace a baiwa wani. Kuna fahimta? Sannan abin da ban gane ba, idan ka ɗauki mutum ya baka kariya, misali kamar ADC wanda ke bin shugaba ko gwamna, shin ina ne matattaran fadan mulki ta Najeriya? Abuja ko? To su waɗanda suke biye da shugaban ƙasa sukan zo Kaduna ne su miƙe su bashi kariya, shi yana Abuja, ko shi yakan zo Kaduna su suna Abuja, ko ya abun yake? Sukan kasance? To shikenan, kaga abin da ƴan Shi'a suke so su gaya mana, waɗannan a'imman sukan taso cikin kabari su yi sintiri duk inda ɗan Shi'a yake suna bashi kariya. Kuna fahimta? Ƴan Shi'an nan kuma akwai su a Najeriya, akwai su a Iran, akwai su a Iraq. A to shin shi yawo yake kamar tsuntsu ko a'a dan wannan mimbarin da aka dasa ta nan yake leƙe yake ba da kariya? Kaga sai mu buƙaci ansa. Kuna fahimta? Shi a baka buƙatan ka san karatu. Ɗaya da biyu kawai zaka haɗa, shikenan zaka iya samun ansa. Kuna fahimta? وافتروا على أبي عبد الله رحمه الله أنه قال عن الصلاة عند قبر الحسين رضي الله عنه المزعوم وحاشاه. Sun ƙago, sun jingina ga Abu Abdullah radiyallahu an, wai game da hukunci da falalan sallah a wurin kabarin Hussein radiyallahu an. Wai ga abin da Abu Abdullah ya ce: laka bi kulli rak'atin tarka'uha indahu ka thawabi man hajja alfa hijja. Idan kai kowace raka'a a gindin kabarin Hussein radiyallahu an, to kowace raka'a tana da ladan hajji 1000. Kaga duk ana so fa a tashi mutane daga tauhidi ne a koya musu shirka. To mala, in dai wannan lada za ta samu a bagat, wannan riba za ta samu a maho, ba shikenan mutane sai su zama mushrikai ba, su tare gindin kabari. Wa'tamara alfa umra, kai kowace raka'a tana daidai da umra 1000. Wa i'taqa alfa raqaba, sannan kuma tana daidai da kaman ka yanta wuya 1000. Kaga duk wani aiki fa yana bayan wannan ne a musulunci: hajji, umra, yanta wuya. Wa ka'annama waqafa fi sabilillahi alfa alfa marra, kamar kai ka ce ya tsaya ne cikin jihadi sau dubu dubu. Nawa kenan? Dubu sau dubu nawa kenan? Miliyan. Ba ma haka ba fa, ma'a nabiyyin mursal, kamar yayi jihadi ne sau miliyan 1 tare da wani annabi da aka aiko. Wannan magana ta zo a cikin Tahdhibul Ahkam. Kawai ka je kai raka'a guda ɗaya a gindin kabarin Husaini, kana da ladan hajji 1000, umra 1000, yan tawiya 1000, ladan jihadi miliyan 1. Wannan wace irin falala ce? وافترى الكليني أن رجلا جاء إلى أبي عبد الله رحمه الله فقال له. كليني يا كاغو وين متن يزوري أبو عبد الله سي متمن يتي: يا أبا عبد الله، إني قد حججت 19 حجة، نينا حج إيه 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 guda 19. فادعوا الله أن يرزقني تمام 20 حجة. Don Allah Abu Abdullahi ka roƙa mani Allah, Allah, Allah ya taimake ni in cika su ta 20. Alamai kuna fahimta? Qal, sai Abu Abdullahi ya kashe shi da idanu. Yace: hal zurta qabr al-Husayn alaihi salam? Duk wannan bayani da kake cewa kai hajji har sau 19 kana neman ta 20, ka je kabarin Husaini kuwa? Ka yi ziyara? Qal, sai mutum ya ce la, cikin ɗimuwa da tararrabi. A'a. Qal, sai ce la ziyaratuhu khairun min 20 hajja. To kar ka buƙaci cikon ta 20, ka je ka yi ziyara ya fi hajji 20. Ba kuna fahimta?
Duk ba wannan abu ana karkatar da mutane akan tauhidi ne. Ana tasar da su akan tauhidi, ana ɗaura su akan wasu ababai daban. Duk burin musulmi irina, duk burin musulmi irin ka, duk burin musulmi irin ki ya samu ya je ya sauke farali. To sai aka ce faralin da an kaje lam yarfus wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladathu ummu. Wanda ya je hajji bai yi fasikanci ba, bai yi mugunyan kalma ba, zai koma kamar da mahaifiyarsa ta haife sa. Suƙul, baka da wani zunubi, zaka sai dai kai refreshing. Sai aka ce a wai duk wannan ba abun ba, ka bar shi kawai ka je kabari ziyara kawai shikenan, in ka je ziyara duk ya ninka wannan. To wane irin hankali ne zai ɗauki wannan? Kuna fahimta? Kaga ba ma guje ma hankalinsa ya fi waɗannan mutanen. Domin ba ma guje yana da wata mata ya musulunta. Sai ya ce malam ina da dami 100, an ce wai kuna ba da wani abu wai zakka. Ne ina da dami 100 ta dawa. Wane ne ya fi cancanta da baiwa wannan zakka? Ce na kusa da kai. Dama shi malam yana makotaka ne da ainihin ba ma guje. Sai ya mashi Hausa ya ce na kusa da kai. Saboda a tunaninsa in an naɗa damin an fitar, kaga shi ai yana kusa da ba ma guje. Shi ko ba ma guje shine asalin Hausa. Da ya naɗa dami ya naɗe ya naɗe ya fitar, sai ya samu matar shi to ke san da mu ga dami dan malam ya ce da ni in baiwa zakkan nan ga mafi na kusa da ni. Sai ya ba matarsa. Kaga shi a Hausansa na kusa da kai shi haka ya bayyanta. Shi ko malam yayi wancan saboda wasu hajat fi nafsi Yaqub. An fahimta? Shuru shuru shuru. Kai wai ina labarin zakka da kace ne, in ji malam kenan. Ina labarin zakka da kace abin nan ka tambaye mata ce eh yo ai zakka malam yau ai wata 2 da badawa. Ka ba da, eh ka ba da, to ya aka ce to ai ka ce in ba na kusa, kuma na duba na ga ba ta kusa da ni sai matata. To mahallu shahid abin da nake so in fitar, ba ma guje ya fi dan shi a fahimta. Saboda shi kaga da aka daura shi a hanya, kaga ya gane wane na kusa da shi. To amma kai gashi duk bayanin da ake yi hajji, Allah ya ambaci hajji, ya bayanin falala, ya yi bayanin ɗaki, kuma wani mutum ya kawo maka wani abu ce ya ce maka ya fi wannan ɗaki, kuma kai ka ansa. Kuna magana, kuna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Furu'ul Kafi. Ta'aru cin karo. Iftara al-Kulaini nafsu ala Abi Abdullah rahimahullah annahu qala wa hasha. Kulaini ya shi da kansa din kuma ya kago daga Abu Abdullah yana cewa fa idza zurta, idan ka ziyarci kabarin, kataba Allahu laka bihi 25 hajja, Allah zai rubuta maka ladan hajji 25. Wannan nafsin da muka karanto na baya ce hajji nawa? To yanzu kuma an samu ƙarin biyar. Dama shi an cin haka abu yake, ai ƙari ake har a koma a fita. Ta'aru ga wani cin karo nan. Iftara al-Kulaini nafsu, Kulainin da kansa ya kago ala Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala wa hasha, wa ya Abu Abdullah ya ce ziyaratu qabr al-Husaini alayhi salam, wai ziyaran kabarin Husaini ta'dilu 20 hajjatan wa afdal, tana daidai da hajji 20, kai ta ma ɗaran masu. Wa min 20 umratan wa hajja, ta ɗaran ma umra 20 da kuma hajji 20. Kaga farko an ce hajji 20, yanzu sai ya koma nawa? 25. To yanzu ya koma da hajji kuma da umra 20 25. Ana fahimta? Ta'aru cin karo. Iftaru ala Abi Abdullah rahimahullahu annahu qala, sun kago daga Abu Abdullah wai ya ce wa hasha man zara qabra Abi Abdullah alaihi salam, don mutumin da ya ziyarci kabarin Abu Abdullah Ja'far Sadiq kenan, kataba Allahu lahu 80 hajjatan mabrura, Allah zai rubuta masa ladan hajji 80, hajjin da zunubi bai gwamu da ita ba. Kaga shi kabarin Abu Abdullah ya mafi nawa kenan? Ya fi na Husaini ma dai. Eh, tunda na Husaini an ce ai hajji 20, umra 20, to shi Abu Abdullah yanzu wanda ya je kabarinsa yanzu shi yana da ainihin ladan hajji 80. Kaga ya mafi ainihin na Husaini radiyallahu an.
Wannan magana ta zuwa cikin Sawabul A'mal, safha shafi na 121. Ta'arud, ga wani cin karon kuma. Iftaru ala Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala wa hasha. Sun kago, sun jingina ma Abu Abdullah, ba kuma zai faɗi irin wannan magana ba. Wai ya ci man ata qabr al-Husaini alaihi salam, don mutumin da ya zo makabarin Husaini radiyallahu an, arifan bi haqqi, ya san haƙƙin kabarin, kana kaman hajja mi'ata hajjatin ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zai zamo kaman wanda ya hajji 100 ne tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To Annabi ya rasu hajji shi na jama'a? Ban ji ba ba. Ɗaya tilo. To ina ya yi hajji 100 har da za a ce za a kwatanta? Kuna fahimta? To ku lura fa ku ga yadda abin ke karuwa. Daga hajji 20 ya koma hajji 25, ya koma hajji 20 da umra 20, yanzu ya koma hajji 100. To wanne ne za mu kama? Malamai, kuna fahimta? Wannan magana ta zo cikin Kamilu Ziyarat, safha shafi na 156, inna ziyarat al-Husaini ta'dilu hijaja. Wato ainihin ziyaran kabarin Husaini tana daidai da hajjoja da yawa. Ta'arud, cin karo. Iftara hujjatuhum al-Kulaini nafsu. Shi Kulaini din har wa yau ya kago ala Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala wa hasha. Wai Abu Abdullah ya ci, ba kuma zai yiwu ya faɗa ba. Ayyuma mu'minin ata qabr al-Husaini alaihi salam, duk muminin da ya zo kabarin Husaini radiyallahu an, arifan bi haqqi,